Ya mai girma mai shari'a, ina neman izinin kotu da ta bani daman gabatar da Sakatare Baballe, wato sakataren Alhaji Ali, da Alhaji Sani a matsayin shaiduna.
Barista Muktar, kotu ta baka dama.
Sakatare Baballe, Alhaji Sani. Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda wannan kotu mai shari'a kan adalci ta saba gudanar da ayyukanta, a wato Alhaji Sani da Sakatare Baballe su kansu sun isa su gamsar da wannan kotu cewa su masu aikata laifi ne, kuma masu burin ganin cewa sun karya tattalin arzikin kamfanin Alhaji Ali. Kamar yadda na yi bayani a farkon gabatarwa na, ba ni da hakkin ɓoye sirrin ko kuma take dokan ƙasata. Ya mai girma mai shari'a, tabbas yau gaskiya za ta yi halinta. A hakikanin gaskiya, Sa'id bai da hannu a wannan zargin da ake masa na badakala da dukiyar Alhaji Ali. Haka zalika Hajiya Lami ba ta san komai ba akan wannan makarkashiyar. Masana sirrin wannan badakala daga ni sai wa'annan mutane biyu. Ya mai girma mai shari'a.
Na yi nadama.
Ya mai girma mai shari'a. Barista Muktar, ko menene sirrin da ka ɓoye?
Idan kotu za ta ban dama, zan gabatar da bidiyo wadda zai nuna abin da ya faru.
Kwarai kuwa, kana da damar ka kunna.
Na gode, ya mai girma mai shari'a. Insan.
Abin da ban yi ba an mini ƙage, an jefa ni a mummunan yanayi. Na rasa gata, ba ni da mafita. Allah kai ne gata na a wannan lamari. Ku yi alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe rami na mugunta gina shi gajere ba mai zurfi ba.
Barista Muktar.
Ya Hujjaj.
Ya muke?
Mun gode wallahi.
Alhamdulillah.
A wato jiya muna cikin magana ban fahimce ka ba, shi yasa na ce ka taho nan saboda mu fahimci juna. Ina tunanin nan zai fi sirri.
Gaskiya na ji daɗin haka ɗin. Wato wata dama ce ta samu wanda yake sai da amincewanka, kuma idan ka amince haka ɗin, to ka karkata yanka saka, domin ko 50-50 za mu yi, 50-50 za mu yi.
Ka ce dama ta samu.
Dama ta samu. Mun yi shawara ne da sakatare.
Na Baballe?
Shi fa kuma muka ga cewa shawarar nan da muka yi, ba yanda ainihin abin nan zai faru ba tare da saninka ba, ba tare da kuma kai ka sa hannu ba.
To amma Alhaji, ban fahimce ka ba.
Barista, barista kenan.
Yau judge.
Wato gadon Alhaji, kada fa mu yadda a raba gadon Alhaji mu ɗin nan ba mu namu fince da ya kamata ba. Saboda kuwa in har muddin muka bar aka yi wannan, mu ba mu samu wani abu ba, to kaga asaranmu ne. Saboda haka abin da muka zanta shi ne cewa mu miliyoyin kuɗaɗen Alhaji wanda ya kai ka san yan inda suke, mu ma mun san inda suke, to mu wawure su zuwa cikin ainihin asusunmu. In haka ya faru, Kaga ko duk wani abun da magudin da za a yi, sai mu ɗora ainihin laifin akan Sa'idu. Ko ya kace?
Ku yi alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe rami na mugunta.
Shikenan, amma Alhaji, kana ganin cewa hakan zai iya haifar da ɗa mai ido?
Me sai hana? Eh? Ai karka ji wani shakku a ciki. Wannan abu ne wanda zai iya faruwa salin allo tsakanin mu, ba wanda ya sani.
To ba shakka, in Allah yarda ba zai gagara ba. Zan kokarta.
Na ji daɗin amincewarka. A gaskiya na ji daɗin haka.
Kama ɗauka an gama yi.
Yi kenan. Zan ji daga gare ka.
Na gode, Alhaji.
Yawa.
Na gode.
Yawa.
Ku yi alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe rami na mugunta gina shi gajere ba mai zurfi ba. Mun yi nadama, mun yi nadama.
Da wannan kwararan hujjojin nake neman kotu da ta amince cewa Sa'id ba shi ya aikata wannan aika-aikan ba, kuma ni ma shaida ne mai kare hakkin Sa'id. Ya mai girma mai shari'a.
Kotu ta gamsu da wannan bidiyon naka a matsayin shaida ga wanda ake zargi da kuma wanda suka shirya wannan zalunci.
Abin da ban yi ba, an mini ƙage, an jefa ni a
Barista Abdul, ko kana da wani tambaya da zaka yi wa Alhaji Sani ko sakatare?
Na gode, ya mai girma mai shari'a. Alhaji Sani, gashi yau gaskiya ta bayyana, reshe ya juya da mujiya. Kotu ta gamsu da dukkanin shaidu da Barista Muktar ya gabatar da ita na shirin almundahana da kuma ɓatawa Sa'id suna a idon duniya. Shin wannan abin haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne, amma muna roƙon kotu da ta gafarta mana da wannan kuskuren da muka yi.
Na yi nadama.
To da kyau, dama masu iya magana kan ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Sakatare Baballe, ko kana da ja akan abin da Alhaji Sani ya faɗa wa kotu a yanzu?
Na yi nadama.
Haka ne, ya mai shari'a, ba ni da ja, amma Alhaji Sani ne ya zo min da kuɗi da kuma wannan mummunan ƙudurin nasa.
Na yi nadama.
Ko kusa ba ni da tunanin cutar da iyalan Alhaji.
Na yi nadama.
Don haka, ya mai shari'a, yau mun yi nadama abin da muka aikata, a mana gafara.
Mun yi nadama.
Kotu ta gamsu da bayanan duk ɓangarorin nan guda biyu. A don haka kotu za ta je hutu na rabin lokaci don yin nazari akan abin da ya kamata.
Mun yi nadama.
Farko dai zan nemi gafararki saboda ɓoye sirrin da na yi.
Me yasa kuka aikata haka ba tare da ka sanar da ni ba, barista?
Wato na haka ne ba don komai ba, domin kuwa idan ba haka muka yi ba, duniya ba za ta shaida cewa ga manufarsu ba. Na haka ne ba don komai ba, sabida na kare martabar dukiyar Alhaji da iyalansa, sabida na alkawarin zan mai aiki tsakani da Allah, shi yasa na aiwatar da haka. Da farko zan so ki nemi min ahuwar Sa'id bisa ɗaurar da na sa aka mai a caji office ba tare da laifin da ya aikata ba. Ina neman ki nema min gafararsa.
To, Allah ya jagora. Allah ya yafe mu baki ɗaya.
Sannan kuma ba dan na yi hakan ba, ba mu san me suke nufin aikatawa wannan gaba.
Haka ne kuma.
Na hakan ne saboda mu tattara kanmu mu haɗu a can kotu, saboda duniya ta shaida cewa ga manufarsu. Saboda idan aka ce an yi abun cikin wauta, to ba mu san a'a ta ina za su kullo mana ba.
Gaskiya ne.
Amma yau duniya ta shaida cewa ga manufansu.
Na yarda da maganar ka, haka ne. To, Allah ya ƙara rufa asiri. Tunda dai gaskiya ta fito, ai sai dai mu ce alhamdulillah. Sa'id kuma shi aka tattakura aka yi wa laifi gaba ɗaya. Eh, don haka zargi ba shi da amfani. Wallahi.
Domin kuwa wato Hafsat.
Na'am.
Dalilin abin da ya sa na ce mu zo nan da ke ba komai ba ne, ina bukatan wani agaji ne daga gare ki, amma kuma ina son wannan abun ya kasance a matsayin sirri daga ni sai ke.
To, kamar na ne kenan?
Alhamdulillah. Wato Sa'id yana cikin wani mawuyacin hali wadda yake bukatan taimako daga gare mu. Shi yasa nake son ne amfani da wannan damar don ke ki fidda shi daga cikin wannan sarkakiyar.
A gaskiya ne kaina wannan abin ya yi matuƙar ruɗa ni. Duk ban taɓa zaton Sa'id zai iya aikata irin wannan mummunan aika-aikar ba.
Tabbas haka kowa yake zaton abin, amma a gaskiyar lamarin ba haka abin yake ba. Ni ne na saka Sa'id a cikin wannan mawuyacin halin, kuma ba na hakan ba ne sabida wani manufa. Na hakan ne kawai don na fidda shi daga cikin wani sarkakiyar da wasu mugayen azzalumai suke ƙoƙarin su saka shi ciki.
Yanzu kana nufin duk irin waɗannan zarge-zargen da ake yi a kan Sa'id, kana nufin baya da masaniya akan komai kenan?
Tabbas Sa'id jahili ne akan wannan lamarin, bai san komai ba. Domin kuwa ni na saka shi a cikin wannan mawuyacin halin. Amma da za ki amince da ƙudurina, da sai na yi amfani da damarki wadda kike da shi don ki fidda Sa'id daga cikin wannan halin.
Ni kuma? To wata dama nake da ita?
Tabbas ke ce kuwa da wannan damar.
To gwada min na gani.
Alhamdulillah. Ina son zan baki kuɗi ki je ki shigar da ƙara a kotu a matsayin ke ce ba wani ba. Muddin idan kika min wannan abin, to kin gama min komai a rayuwa.
To in dai haka ne, kar ka sa wa ranka damuwa, don zan baka goyon baya yadda ya dace don ganin mun kubuto da Sa'id daga cikin halin da yake ciki.
That's good.
Sai ka ji daga gare ni.
Thanks. Nice to meet you.
Thanks. Na barka lafiya.
All right. Kin ji dalili.
Gaskiya Barista Muktar, kayi namijin ƙoƙari. Dole in jinjina maka, kayi ƙoƙari gaskiya. A'a.
Za su yi nadama.
In Allah ya so ya yarda.
To, kai mutumina.
Abokina kenan.
Kai, ya kai ne? Wayyo Allah, to ya kai ne?
Abokina, Mun dawo daga school kenan ba mu ganka ba, shine ce bara mu zo ta gida mu duba. Da fatan dai lafiya ko? Kaga ka zauna shiru ne gaba ɗaya, ba wani annashuwa ta tare.
To, dama zaman da nake a nan ƙoƙari nake yi na tashi na je neman ku.
To.
Saboda wata dalili. Amma ka gani?
To.
Ka iya bashi ɗaya.
Ba dai kyauta kai mana ba ko?
To kai an baka abba kai tsaya ka duba ba kawai kai ni matsala ta da kai kenan.
An kore wa school?
What? To wai ne dalilin hakan?
Gaskiya ne. Wannan shine sakamakon fyaɗen da kuka yi.
Fyaɗen da muka yi? Fyaɗen da muka yi ko kuma fyaɗen da ka sa muka yi?
To dai, wannan shi ne dai sakamakon.
Wai yanzu kana nufin ba mu ba makaranta?
Zaman gida ya kama dole.
Gaskiya Duran, ba zan ɓoye maka ba. Haɗuwar mu da kai ba wani abu da muka karu shi bayan nadama. Wallahi bayan nadama tsakanin mu da kai sai da Allah ya isa ba mu yafe.
Kai nadaman mu ni na ga ni wai yanzu wannan lamarin ta ya ma ni zan nuna wa iyayena wannan damuwar? Kai.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da
Ina Mai Laya. Ba a mugun sarki.
Ku shiga cikin gidan nan, ku duba duk abin da zai ma mai gari kyau.
An gama.
Ku fita da shi.
An gama.
Ko ba zai sa hannu ba.
Idan da akwai wanda ya sai sa dole ya sa, to ya sa mu gani.
Ta asuwa.
Saboda haka na riga na yanke hukunci, zan ƙara maka sandar da tafi wannan.
Ni zan ba da haɗin kai ga shugabanni waɗanda suke aiwatar da adalci da kuma rashin bambancin kabila.
Malam Khalifa, ya kai mai gari, ya kamata kai murabus. Wani laifi ne wanda ni ban sani ba, mai gari? Alhalin manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sannan ya ƙara da cewa
Wannan liman da ya naɗa ba shi da ilimin addini, bai da ilimin da zai ibada ma, ballantana har ya koya wani.
Babu wanda yake da zumuncinka da kuma sanin daraja na gaba.
Allah ta mai anguwa shigo nan ba irin cin mutuncin da bai mun ba. Ba na jin akwai wani abin da za ku nema a guri na ku rasa. Sun zo mana da hanyar sadarwa na jeka da gidanka.
Sadauki.
Kai Malam Jauro. Malam Musa.
Ramako.
Sadauki na tuba.
Makirci.
Yasa Sani hankali ne. Me yayi? Na kashe rai a bisa.
Sa'insa.
Mai laya.
Mai zamani.
Ina Mai Laya.
Ne fushi yadda kika san mai wucin zaki ya tafi.
Mulki.
Za mu haɗa ku aure da Yarima Magaji ɗan gidan Sarki Bilal.
Matan Gimbiya Maduna, ɗan sarkin kayan nan.
Allah ya wuce zuciyarka.
Allah ya taimake ni wani jiran gado.
Ina son zuciyarki ta amince wa zuciyata.
Zalunci.
Ina ruwa na ɗaya da za ku taɓa gabas za ku yi, yamma za ku, kudu, arewa za ku yi, in ƙarƙashin ƙasa za ku tona ku shiga. A'a, kogon itace kuka gani ya fi muku sauƙi. Shi kenan sai ku tafi. Fili na nake so.
Amma ka bani mamaki, duk wannan jijji da kai da kake yi akan wannan kuyangan ya ƙare, ka zaɓa ko ni ko ita.
Ina Mai Laya.
Bana jin kina cikin tsarin irin matan da zan aura.
To ina mai gargaɗin ka, idan wannan abu da na baka cikin kwana 2 bai yiwu ba, da kai da masarautarka da duk wanda yake cikin masarautar ransa zai ɓaci.
'Yan wasa: Tanimu Akawu, Magaji Mijin Yawa, Maryam Indiya, Sadiq Ahmad, Shu'aibu Lawal, Ado Budget, Mustapha Shehu da kuma Salma Kiyana.
Shirin da Ibrahim D. Umar ya shirya.
Yusuf M. Photos ya ba da umarni. Kani Minaka.
A duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Yaƙin tururuwa sai mai hankali zai gane.
Baka isa ba, Wallahi baka isa ka watsa min ƙasa a ido ba.
Ƙarya kike yi, ƙaryar ki talaka. 'Yan rawa da waƙa a gidan gala, gida mafi ƙasƙanci a tarihin rayuwa.
Alhamdulillah, na gode ma Allah da ya ƙaddaro min haka. Waƙa da rawa a cikin makaskancin gida a tarihi.
Mari a fuska ya fi duka da gatari ban haushi. Muje zuwa.
Abota shi ke sa a san sirrin juna.
Na yi amfani da kusancin da ke tsakaninku ne ya sa ni neme ki. Ya kamata ki kalla haka.
Dakata.
Ban fahimce ki ba.
Ni ba 'yar iska bace, ni ba banza bace, ba kuma shashasha ba, ni ba baiwa bace.
Ina mai ƙara tabbatar miki da cewa wallahi in ya daina to ni ma na daina.
Azima.
Kukan kura. Yanda kika ji shi yau, haka zaki ji shi gobe.
To ya za ka yi da macijiyar da ba ta da ramin kanta?
Idan har ɗan kallon yana da matsala, to mai rabon ya zai ƙare.
Muje zuwa. Lafazin ƙarya tun kan ambato ake gane shi.
Na sanya rigar da kike tantama a kai.
To ka sani duk tsayin wuya ba zai wuce kai ba.
Na janye batun aure tsakanina da ke.
Ina kamun kambun da za ta bari nan gaba.
Anya Hamza, kana cikin hayyacinka kuwa?
Wa zai gane kwatancen bebe daga nesa?
Duk wanda ya ce a zauna lafiya shi ya so.
Muje zuwa.
Ba da umarni Hassan Musa. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited domin kallon shirye-shiryenmu. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar kararrawa da zarar mun ɗora. Za mu fara sake muku a ranar Litinin 30 ga watan 5 2022. Muna alfahari da ku.
Yanzu Maryam, ashe sakayar da sakatare Baballe zai yi wa wannan kamfani kenan?
Ni ma kaina ne mamakin haka. Ban yi tunanin zai aikata haka ba. Sai ga shi aikata.
To, ni dai shawarar da zan baki. Kin san an ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, kai sai ka shafa mana ruwa. Gudun kar abin da ya faru da su ya faru da ke. Zai iya yiwuwa nan gaba ke ce za a mai gurbin sakatare a wannan kamfani.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar da kika zo min da ita. Kuma in Allah ya yarda zan yi amfani da ita.
Godiya nake da kuma fatan alkhairi. To, zan wuce. Na barki lafiya.
A lauya mai kara.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarman wannan kotu da in ta tashi yanke wa mutanen da aka tabbatar da cewa suna da hannu cikin waɗannan abubuwa da ake magana a kai, da ta yanke musu hukunci daidai da laifukan da suka aikata. Mun gode ya mai girma mai shari'a.
Hajiya Lami.
Tabbas wannan rana ce ta farin ciki, haka kuma zalika ba zan taɓa mancewa da ita ba. Da farko ina gode wa wannan kotu mai adalci da irin tsari da hukunci da ta yi na adalci game da wannan shari'ar. Sai dai gaskiya ya mai shari'a, ban san da wani irin ido zan kalli ɗana Sa'id ba.
Na yi nadama.
Ina Sa'id yake?
Babban alfahari na, ko kuma in ce babban farin ciki na a yau shine da Allah Ubangiji ya nuna mana ranar da gaskiya ta yi halinta. Na biyunsa kuma shine jinjina da nake miƙawa Barista Muktar don ganin jajircewa da ya yi wajen ƙwato min haƙƙina. Kuma ina roƙon Hajiya da ta cire duk wani tunani wanda zai sa ta ɗauke ni wanda ba a matsayin ɗanta ba. Duk da cewa wannan abun haka Allah ya ƙaddara shi ya faru. Babban farin ciki na a yau da Allah ya musanya baƙin ciki zuwa farin ciki. Na bayyanar min da mahaifiyata wanda ta haife ni.
Bayan zuwa hutun rabin lokaci, ta gano Alhaji Sani da Baballe da hannu dumu-dumu akan kudurinsu na yin zagon ƙasa da sama da faɗi akan dukiyar marayu, wanda laifinsu ya zo daidai da haka. Na ɗaya, wato haɗin baki don cin amanar wani, wanda laifin aikata hakan yana da hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan yari. Na biyunsa kuma, wato shiga hakkin wani, laifin hakan yana da hukuncin ɗaurin shekara 2. Sannan na ukunsa shine ɓata wa wani mutum sunansa, wadda laifin haka yana da hukuncin ɗaurin shekara 5. Sai kuma na ƙarshensa, wato cin amana, wadda hukuncin aikata hakan shine ɗaurin shekara 7. Idan muka haɗa jimillar dukkan wa'annan laifukan, zai iya baiwa Alhaji Sani da Sakatare Baballe zama a gidan yari na shekaru 21, babu kuma damar neman beli.
Na yi nadama, ku yi alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe rami na mugunta gina shi gajere ba mai zurfi.
Waya, zo mu tafi. Zo mu tafi, zo mu tafi.
Yalla bai ba wani rangwame da za mu
Wanda yake jiki ba zai ki gani ba. Mu tafi. Mu je, mu je, mu je.
Na yi nadama. Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama. Na yi nadama. Yau na shiga wani kunci, ba na iya cin abinci, an ba na yin bacci.
Abin da ban yi ba an mini kage, an jefa ni a mummunan yanayi. Na rasa gata, ba ni da mafita. Allah kai ne gata na a wannan lamari. Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama. Na yi nadama.
Ni alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe rami na mugunta gina shi gajere ba mai zurfi ba. Mun yi